Allah sai madaukakin sarki ya taimake mu wajen gyarawa. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Abu na huɗu, wa ikramu ta'iina, yadda Allah yake karrama bayinsa na ƙwarai, su shiga fitina ya cire su, a haɗa makirci ya warware. Ulama'u sharri su haɗu, amma Allah madaukakin sarki ya wargaza. Wannan yana gwada cewa ikramu ta'iina, karamcin da Allah madaukakin sarki yake yi wa bayinsa na ƙwarai, wa ithabatihim, da ladan da yake ba su, ya dullani, wannan na nuni ala ridallahi anhu, cewa Allah madaukakin sarki ya yadda da aqidar su ne, Allah ya yadda da irin karantar wanda suke yi ne. Wa illa za ku yi gangami, na arewa su taho, na kudu su zo, na Bauchi su motsa, na Abuja su yi waya, na ko'ina su taho, amma Allah madaukakin sarki sai ya ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Wallahi idan bai walakanta ba, ba ku isa ku walakanta shi ba. Ya gama haɗawa sai ya ji Allah ya warware. Idan ya kira ma sai su ce mu ba yaran ka ba ne. Haka Allah yake yi kenan. Haji saƙon kenan. Haka Allah madaukakin sarki yake yi. Shine wa mahabbatihi lahum, haka soyayyar Allah madaukakin sarki sai gwada wa'annan nawa ne. In ka matsa to gaba Allah zai kashe ka, su su tafi da addinin yadda Allah yake so. Haka abin yake. Shi munafiki bai taba cin nasara ba, kuma ba zai ci ba. Shi yasa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba irin abin da bai yi ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kazalika kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki a sai da ya daga darajarsa, darajar da duk duniya sai da kowa ya ji. Yau ga addinin nan muna nan a cikinta, kuma saƙon annabin idan ana faɗa sai muna jin kamar yana raye. Idan rana ta fito tafin hannu da ulama'u sharri da su gane shi ne shi hasken sunna. Idan Allah maɗaukakin sarki ya jarabci wani matashi a hannunsa da ta tashi, na rantse da Allah idan duk tsofin malamai da su haɗu, wallahi ba sai su haɗa ba, wallahi ba ku isa ba. Idan hasken sunna ta taso, wallahi tallahi ita jirgin Annabi Nuhu ne. In kana neman zaman lafiya, ka shiga ko ka sauka. Yawa, in ka ki shiga, to da ka bata, za kuma ka julmiya shine. Amma idan ka shiga ne sai Allah madaukakin sarki ya tsiratar da kai. Haka abin yake. Amma wallahi summa tallahi summa billahi, wallahi kun yi kaɗan ku iya toshe hasken sunna a jihar Bauchi. Wallahi kai kaɗan. Wallahi ulama'u shari ba za ku iya ba. Ulama'u nifaq, wallahi sunna tafi ƙarfin ku. Da'awar tauhidi tafi ƙarfin ku a jihar Bauchi. Ulama'u capacity, ku ajiye makamanku. Ulama'u appointment, ku ajiye makamanku. In kun ki faɗan da Allah za ku yi. Mu da Allah kadai muka dogara. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Huwa maulana, huwa maulana, huwa maulana, huwa maulana, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum wa anna al-munafiqina la maula lahum. Ulama'u sharri la maula lahum. Shine saboda haka ku ajiye makamanku, ku ajiye makamanku. In ka matsa addinin Allah, idan Allah ya fito da ita, Allah ya kashe su Shaiba ibn Rabi'a, Utuba ibn Rabi'a, Abu Jahalin, duk sun mutu. To cikin biyu ɗaya ne, ko ka ajiye makamanka, ko wanda Allah ya jarabta a kaddaransa ta fuskansa Allah zai daga addinin aja, to za ka mutu kwanan nan. Kwanan nan Allah zai kashe ka, ya tafi da mene? Ya tafi da addinin. Wallahi kwanan nan Allah zai kashe ka kuma addini zai tafi. Yawa, duk lungun da ka shiga zaka ji ana Jamilu ne, Jamilu. Yawa, haka ne, haka ne ai. Shine ba inda ka iya. Yawa, sai dai ka mutu da bakin ciki. Haka kuka kare. Duk lungun da ka shiga da ka ji ana Idrisu ne. Shine fa Bauchin fa nashi ne. Yawa, shine. To haka bakin ciki yanzu zai kashe ka. Duk inda ka ja ka sha kwana da motar ka ce sai Jamilu ne. A wajen aikin ka ne Jamilu, a ofis ɗinka Jamilu, a gidan tibin ka Jamilu, uwar gidanka ma Jamilu take cewa. Ba inda ka iya, sai haƙuri, ba abin da zaka iya. Yawa.
Allah ya samu dace. Mu koma karatu. Saniyan, manhaj ahli sunnati wal jama'a, manhajin ahli sunna wal jama'a fi asma'illahi wa sifatihi, wajen ɗaukaka sunayen Allah maɗaukakin sarki da sifofinsa. Mu ahli sunna, duk abin da Allah ya tabbatar wa kansa da shi, to Allah Maɗaukakin sarki muna tabbatar masa. Ina fata an gane. Duk abin da Allah ya kore wa kansa da shi, to muna kore masa wannan abun. Ba ma auna abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa da hankali, saboda shi Allah Maɗaukakin sarki ya sanya limit wa mene? Wa hankalinka da kwakwalwanka. Saboda duk yanda ka kai ba za ka iya gane yadda Allah yake ba, baka isa ba wallahi. Ba za ka iya gane yadda halittan Allah yake, wallahi baka isa ba. Allah Maɗaukakin sarki ba halitta ba ne kaman ka. Yaya Allah yake? Ka tsaya da iliminka, kwakwalwanka tana da limit. An gane wannan? Wannan kenan. Manhaju ahli sunnati wal jama'a min as-salaf as-salih wa atba'ihim. Manhajin ahli sunna wal jama'a min as-salafi, daga cikin magabatan mu as-salih wanda suka gabata, yaya manhajin su yake akan asma'ullahi wa sifat, wa atba'ihim, da kuma goya bayan su. Isbatu asma'illahi wa sifatihi, tabbatar da sunan Allah Maɗaukakin sarki da kuma siffofinsa, kama waradat fil kitabi was sunna, kamar yadda ya tabbata a cikin Qur'ani da hadisi. Haka abin yake, manhajin Ahlus sunna haka yake. Duk abin da in yanzu Allah Maɗaukakin sarki ce mana yana da hannu, mukan yadda. Allah ya ce yana da isbo, shine yatsa. To yaya yatsan Allah yake? Ba ruwanmu. Amma shi hannun Allah duka kilta yadaihi yamin, duk hannayen Allah dama ne. Wallahi mun yadda da wannan aqidan, kuma mun yi imani da ita, kuma akan ta muke. An ji wannan? Saboda haka isbatu asma'illahi, mukan tabbatar da sunayen Allah wa sifati da sifofinsa, kama warada fi kitabi was sunna, kamar yadda ya tabbata cikin Qur'ani da hadisi. Wa yanbani manhajuhum alal qawaid taliya. Saboda haka Ahlus sunna suna gina aqidarsu akan waɗannan abubuwa masu zuwa. Abu na farko, annahum yusbituna asma'allahi wa sifatihi, suna tabbatar da sunan Allah da sifofinsa, kama warada fi kitabi was sunna, kamar yadda ya zo alqur'ani da hadisi, ala zahiriha, akan zahirinsa. Wa ma tadullu alaiha alfazuha min almaani, da abin da lafuzzan suke ɗauka na ma'anoni. Wala yu'awwilunaha an zahiriha, kuma ba sa juya ta akan zahirinta. Idan Allah ya kawo ya ce Allah na da hannu, mun yadda. Allah na da fuska, mun yadda. An gane wannan? Allah na da asaq, wa yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un, mun yadda. Wala yuharifuna alfazaha, Ahlus sunna ba sa juya wata kalma ko ɗaya na lafazin da Allah ya faɗa. An gane wannan? Wa dilalatiha, da abin da take nuni, amma wadi'iha, akan matsayinta, ba sa juyawa. An ji wannan? Abu na biyu, yanfuna anha mushabahati sifatil makhluqin, suna kore kamanta ta da siffan dan adam, siffan halittu. Kada Allah madaukakin sarki a ce maka Allah yana da al'azma wal jalala, Allah na da girma da kima, sai ka dinga siffanta kaman girman Allah da dutsen garinku. A'a, Allah bai kama da kowa, laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. An gane wannan? Kama qala ta'ala, kamar.